محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Ya ku ‘yan uwana, hakika abin taya murna ne da yi wa juna san barka da samun shiga cikin wannan wata mai albarka. Allah ya tsawaita rayuwarmu bayan azumi na bara, gashi har mun samu shigowa cikin watan Ramadana na bana da falalarsa. Rayukanmu duka suna hannunsa, duk wanda ya ga dama ya karɓe shi ya karɓe, mu kuma bisa zaɓinsa da mashi'arsa ya bar mu har mun halarci wannan wata na Ramadan. Ɗaya ne daga cikin falaloli da Allah Maɗaukakin Sarki ke ƙara tsawaita su ga wanda ya ga dama. Muna godiya gare shi da neman ya ƙara mana. Allah ya ƙara tsawaita kwanakinmu a kan riskan lokuta na alkhairi irin wannan. Abin da yake cikinsa na alkhairi da albarka, Allah ya sa mu yi tarayya da rabo a cikinsu. Hakika wannan wata wata ne na taya juna murna. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi albishir wa sahabbansa idan watan Ramadana ya zo, yakan ce da su, wata mai albarka ya zo ya same ku, watan Ramadan ya sauka a kanku. Hakika a cikin wannan wata ana yin abin da ba a yi sai a cikinsa kaɗai. Ana buɗe ƙofofin aljanna saboda aljanna ta yi sauƙin samu, tafi kuma arha samuwa sama da kowane wata. Ana kulle ƙofofin wuta saboda mutane su samu damar yin nesa da wuta sama da yadda suke yin nesa da ita a kowane lokaci da ba shi ba. Ana kuma ɗaure shaiɗanu saboda su rage yawan fitina da suke yi wa mutane wajen hana su samun rahamar Allah. Sai ya zama in dai mutum ya ƙi ya aikata alheri, sai dai idan shi da kansa ne shaiɗan ɗin. Amma an riga an ɗaure shaiɗanun da za su iya hana shi waɗanda suke hana shi a baya. Yanzu in ka ga mutum ya ƙi, to ya ƙi ne don kansa, ba saboda shaiɗanun da da suke sa shi ba. Lokaci ne da ya kamata kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya rabauta da abin da ya ga zai iya. Wannan wata ne mai kwanaki ƙididdigaggu, idan suka wuce sun wuce kenan, sai baɗi inda rai ga wanda Allah ya sa yana da rabo. Damar ka ba ta baɗi ba ce, saboda baɗi ba ta zo ba. Damar ka ba ta bara ba ce, saboda bara ta wuce. Damar ka ta yanzu ne, kuma yanzu ga ka a ciki. Kar ka bari wannan dama ta wuce ba tare da ka kwashi abin da za ka kwasa ba. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin kowane yini ko kowane dare Allah yakan fitar da list ɗin sunayen adadin waɗanda aka cece su, aka tserar da su, ba za su shiga wuta ba. Yi ƙoƙari ka ƙara kyautatawa kullum har sai ka ji nutsuwa a ranka cewa Allah ya sa sunanka a cikin waɗannan. Duk wanda ya shiga cikin wannan lissafi baya fita, saboda Allah Maɗaukakin Sarki baya ba da falala ya ƙwace. Yana iya yin wa'idi sai ya yi rangwame, amma baya iya yin alkawari ya fasa. Saboda haka kowa ya yi iya abin da zai iya, saboda sauƙin samun rahamar Allah ya sa har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nesa nesa daga mutumin da har Ramadana ta zo ta wuce kuma shi bai yi abin da zai samu aljanna ba, saboda tsananin garaɓasar samun aljannar. Yana daga cikin alkhairan wannan wata na Ramadan shine ya zama a cikinsa ne Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani. Shi yasa kaga dukkan bayin Allah a ko'ina suna ƙoƙari da rigegeniya wajen karanta Alƙur'ani da neman fahimtarsa da neman kusanci zuwa ga ma'anoninsa da tadabburi a cikinsa. Kar a barka a baya wajen yawan karatun Alƙur'ani.
Ka yi ƙoƙari ka karanta Alƙur'ani iya gwargwadon damar da kake da ita. Duk lokacin da ka samu sarari na lokaci, ka yi bitar abin da ka haddace, ka kuma karanta wanda baka haddace ba, ko bayan ka haddace ma ta cikin mushafi na Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari ka yi saukar Alƙur'ani. Idan za ka iya, ka yi saukar Alƙur'ani kullum ranar Allah. Idan ba za ka iya ba, ka yi a kwana 2. Idan ba za ka iya ba, ka yi a kwana 3 ko kwana 6. Alal aƙalli dai kar a ce Ramadana ya zo ya fita ba ka sauke Alƙur'ani ba. Ka kuma yi ƙoƙarinka wajen ganin cewa kana sauraron ko kana ƙoƙarin koyon sanin ma'anonin Alƙur'anin, saboda ya sa ka ka ƙara amfana da ayoyin da kake karantawa. Karanta tafsiri da sauraron tafsiri shi ke sa mutum ya ƙara fahimtar me Allah ya faɗa, sai ya zama abin da Allah ya faɗan ya masa amfani bayan ya ji, kuma sai ya zama ya samu damar fahimta da tafakkuri da kuma yin aiki da shi. A cikin wannan wata na Ramadan, Allah Maɗaukakin Sarki yana sanya albarka irin wanda baya sanyawa a cikin waɗansu watannin da ba shi ba. Zuwan wannan wata ya sa ya zamo maka kafara na zunuban da ka aikata tun daga bara har zuwa yanzu, matuƙar mutum ya guje wa kaba'irai. Idan akwai kaba'irai da mutum ya aikata, to ya samu dama da zai ta tuba da istighfari a kansu saboda a goge su, sai zama ya yi sabon shafi na rayuwarsa daga kan watan Ramadan, sai zama ya shige shi ba tare da wani laifi ba. Duk abin da ka san akwai ƙura tsakaninka da Allah, ka tuba, ya zama ka wanke kanka. Idan akwai wani haƙƙi na wani a kanka, ka je ka biya, ka sauke wannan nauyin, sai ya zama tsakaninka da kowa babu wani haƙƙi. To wannan sai ya zama a cikin shafinka babu komi na laifuffuka, sai ka ɗora alherai na abin da ka samu dama a cikin wannan wata. Wannan shine ma'anar sauƙin samun aljanna da ake nufi. Sa'annan kuma a cikin wannan wata ake ƙoƙarin neman daren Lailatul Qadari a cikin kwanakinsa na ƙarshe. A cikin kowane dare ana yin salloli. Waɗannan salloli kar ka bari ko guda ɗaya ya wuce ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kiyaye su har aka gama, to wannan in dai cikin imani ne da kwaɗayin samun lada a wurin Allah, to za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Sa'annan kuma duk wanda ya samu dacewa da daren Lailatul Qadari a cikin kwanaki 10 ƙarshe, to shi ma za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Wanda kuma ya samu dama ya tafi umra a cikin wannan wata, saboda umra a cikin wannan wata magabata suna kiranta alhajjul asghar, wato ƙaramin hajji. Saboda duk wanda ya samu dama ya je umra, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi ladan faki cikin aikin hajji ne. A wata riwayan ma cewa ya yi umra a cikin Ramadana tana daidai da aikin hajji tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi iya ƙoƙarinmu wajen samun abin da za mu samu kafin dama ta kubce mana. Allah Ubangiji ya albarkace mu da albarkar da ke cikin wannan wata. A yayin da kuma nake isar da alhini da ta'aziyya gare mu gaba ɗaya da rashi da muka yi ɗazu-ɗazun nan na Alhaji Muhammadu Sani, babban ladaninmu na wannan masallacin, wanda ya yi shekara da shekaru shine mai kiran sallah a wannan masallaci. Duk waɗanda suka daɗe da sanin wannan masallaci sun san shi. Allah ya masa rasuwa ɗazu, kuma za a yi masa sallah yanzu bayan sallar Juma'a a masallacin Gwallaga. Allah ya gafarta masa da rahama, ya kuma haskaka makwancinsa, ya kuma amfanar da shi da duk abin da ya aikata na alkhairi, ya kuma gafarta kurakuransa, ya kuma ba da haƙuri ga iyalansa da masoyansa. Mu kuma ya kyauta namu ƙarshen. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولأزواجنا ولأولادنا ولإخواننا ولمن له حق علينا ولمشايخنا ولأئمتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم آمنا في أوطاننا، أصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل قيامنا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من العمل الصالح، من الصيام والقيام وموافقة ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يصومه إيمانا واحتسابا، واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا. اللهم اجعلنا ممن يقومه إيمانا واحتسابا، واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا. اللهم اجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.